Allah ya sani ban da wani intention na takarar wani mukami, Allah ya sani, amma ina da ra'ayi na a kawo ci gaba ga al'umma, kuma wannan shi ya ƙara jan ra'ayina na ayi.
Domin ganin cewa sun ba da gudunmuwa ilimin da gare su da experience wurin ganin cewa mun yi promoting jam'iyyar mu, wurin ganin cewa an kawo ci gaba mai sauyi mai amfani a jihar Sokoto.
Tashar Amhar TV kuke kasancewa da ita a shafin yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Maryam Musa Aliyu ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa. Shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da masana kan sha'anin siyasa da dukkanin lamuran siyasa. Ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network ta shirya taron horar da mambobinta kan sha'anin siyasa da shugabancin nagari. Ambasada Yakub Abubakar shine shugaban ƙungiyar.
An shirya wannan zama domin ya zama kamar taron horaswa na kwana ɗaya ga sabbin zababbun wannan membobi na wannan ƙungiya, kama daga shugaba har zuwa memba na ƙarshe, wurin ganin cewa an horar da su game da makama aiki, domin a kasancewa su zababbu kuma masu dai kware-kware ilimi game da sha'anin ƙungiyanci. To akwai buƙatar kuma mu faɗakar da juna game da alƙibla ta wannan ta ita kuma, domin kowane irin tsari yana da nashi da ake gudanar da shi. So wannan makasudin a wannan taro ne yau kenan. Matsayin wannan ƙungiya na wadda za ta gudanar da abubuwa da yawa kamar da muka kira project. So shi na ne bita game da abu na cewa project management, wanda muka waɗi matakai kusan guda biyar na yadda za a yi domin cimma nasarar kowane aiki da an ɗauko, tun daga matakin fara, matakin tsare-tsare, matakan tsunduma cikin aikin a gudanar, da kuma yadda za a yi a diddigin nasara ko akasin haka nan, da kuma karewa. Wanda abin da ya ja hankali na yin wannan lecture ba don kun yi ba sai dai in ka kalli tun daga shugabanci na game gari da kuma na harkar kungiyoyi kan za ga an ɗauko abubuwa da yawa kuma an ƙi ishe su. To wannan ya sa muka faɗakar game da project management za a fara kuma a ƙare domin su zama masu amfani, ba farawa banza ba babu ƙarshe. Eh, dama ka san siyasa ko jagoranci ba su taɓa yi sai da ilimi da kowane ɓangare, domin in an ka ce ana maganar shugabanci, so haka kowane ɓangare sai ya shigo ciki. Dan shi na mun ka fiɗo masu ilimin aikin gwamnati NPDP, muka fiɗo matasa NPDP, muka fiɗo mata NPDP, domin ganin cewa sun ba da gudunmuwa ilimin da gare su da experience wurin ganin cewa mun yi promoting jam'iyyar mu, wurin ganin cewa an kawo ci gaba mai sauyi mai amfani a jihar Sokoto. Well, this capacity development training that is called Enhanced Leadership Capacity for the members of Jarman Gagi Community Development Network is developed to train them on how to take up the office responsibilities as they've been selected to lead the office activities. So that is the reason behind this in-house training. Well, I present about project management because as it is organization, we are going to conduct and carry out so many projects. So being the leaders to lead the organization, we need to have lights on how to go on with the projects. That's why I talk about project management. It is basics, steps on how to initiate the project and conclude it. My position on how we are going to achieve is this, it is there clearly because we invite or nominate people of experience from administration to politics, youth development, and so on. So that is why we combine different experienced people to be the members of this group for the development of Sokoto and PDP in general.
Shirin Taskar Siyasa ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya kasancewa da dukkanin shirarruwanmu a lokacin da kuke buƙata a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Maryam Musa Aliyu ce ke gabatar da shirin. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala taron, Alhaji Faruk Umar Yabo, Jarman Gagi, wanda ya assasa ƙungiyar, ya bayyana manufar faruwar ƙungiyar.
Sunana Faruk Umar Yabo, Jarman Gagi. Abin da ya ƙara jawo hankali na har muka yi tunanin asasa wannan ƙungiya, mun daɗe cikin harkar siyasa a jihar Sokoto, kuma an daɗe yadda ake yin siyasa. Yana da kyau a ce an samu an canja narrative da an canja yanayin yadda ake yin ta. To.
Kuma yadda muke tu'ammali da mutane maza da mata, sai mun ga ya kamata mu yi ƙungiya. Duk abin da ake kai kaɗai bai ɗaya da in kai shi da kai da mutane. To sai muka yi deciding cewa mu haɗu mu mai da ita ƙungiya, mu kira matasa maza da mata 'yan siyasa waɗanda manufar mu ta zo ɗaya, mu kawo canji ga yadda ake tafiyar da tsarar da harkokin siyasa a jihar Sokoto, wanda zai kawo ci gaba ga matasanmu maza da mata, saɓanin yadda an ka saba. To shi a sanadin asasa wannan ƙungiya. Gaskiya ni kudurina na siyasa na ci gaban al'umma ne. Allah ya sani ban da wani intention na takarar wani mukami, Allah ya sani, amma ina da ra'ayi na a kawo ci gaba ga al'umma, kuma wannan shi ya ƙara jan ra'ayi na na ayi shi kungiyance. Maybe zaka ga an sa suna Jarman Gagi. To wannan mun samu ƙalubale ƙwarai da gaske ni da mutane, domin girmama ni ne kawai aka yi. Mutane na yi na a canza sunan na a bashi wani suna, an ka ce a'a, tunda dai ni sun gamsu da jagoranci na, kuma na daɗe ina tu'ammali da harkar al'umma maza da mata, don haka su sun gamsu da a sa suna na kuma su bi ni su yi mini biyayya don mu kawo ci gaba. Kwarai da gaske tsare-tsare kam, duk abin da zaka hito da shi sabo, in baka da wani tsari wanda zaka hau bisa gare shi, ai ba zai yi nasara ba. Tsare-tsare akwai, a saurare mu ɗaya nan da ba kwanaki masu zuwa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. My name is Faruk Umar Yabo Jarman Gagi. As I rightly pointed out in Hausa, I was highly motivated and convinced because of the way politics has been done in Sokoto State long time ago. We really want to change the narrative. We want to do things differently this time around. And for me to be successful in that direction, I need to have support of youths, especially our younger ones, both males and females. Since 1999, we have been in politics, since the return of the politics in Nigeria. And so far in Sokoto, it has been the same at all the time. So this time around, we want to come up with unique initiatives that will help PDP in particular. My major intention is the development of PDP and the success of PDP and for the development of, when you look at our Jarman Gagi Community Development Network, we want to bring development into our community politically, create awareness, make our people understand how new era politics is being done. That is my major goal. I don't intend to contest anything, but under my platform of Jarman Gagi, a lot of people will want to contest. But me personally, that was not what motivated me. And God's willing, in some days to come, we will start coming up with new and unique initiatives that will bring development and of PDP and the community as well. You're welcome.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amharic TV da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. A madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya tattauna da bakin Maryam Musa Aliyu daga tashar Amharic TV, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amharic TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.